Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 57. Yi man shiru, na san yau burinki ya cika har da wani tattara mana 'ya'ya don ki ji daɗin mani da dariya sai ki da hujja ai. Haba Umma, anti fa ita ta cece ni wajen Khadija, kuma ita da ita gani wallahi bata wani baƙin ciki da ke. Har kuɗi sai da ya Ahmad ya bani, kin gansu ₦20,000. Iye, muga kuɗin 20,000 wadda na sani dai. Imana shi ya bani, kuma anti Amina ta bani kayan sawa duk kin gansu. Na yi bacci, na ci abinci har da magani. Ina laifin waɗannan mutanen? Kamar ta nutse don kunya ta ce haka ne kam. Na gode miki Khadija. Ke kuma muga kuɗin da ɗan nawa ya baki. Ga su ki gani. Warce ta soyi Umaima ta amshe har 1,000 ta so yagewa. Ta ce ki aka ba ko ni? Ka gane mana ikon Allah da Umma, don ubanki ba ɗana ya baki su ba, da ban haife ki ba ya baki. Duk da haka ai haƙƙina ne ba naki ba Umma. Fitowa Ahmad ya ba Anta Hafsat 10,000 ya ce gashi ta ƙara a bikin. Allah ya maka albarka Ahmadu, Allah ya sa a ƙare rayuwa cikin albarka, ya baka duk abin da kake nema duniya da kiyama. Na gode maka. Baki ɗaya mu kallon juna muke FaceTime da Anta Hafsat ta ma 'ya'yan mama fatan alkhairi a duniya da yake an bata kuɗi. Ke kuma tashi mu je gida ko? Haka ta ɗauki jikan nata suka lallaɓa sai zabga godiya suke yi suka yi gida. Bayan sati ɗaya an fara shirin bikin Khadija gadan-gadan, sai dai wannan karan mama bata zura jikinta ba sosai, ba kamar bikin Umaima ba. Mama ta kira ni ta ce in zo in kai ma Anta Hafsat gudunmawar da za ta bata. Miƙo mana ta ce ki kai mata in ji ni. Ga 50,000 nan, sai babanku ya bata 20,000, kin ga sun kama 70 kenan. Ke me za ki bata? Shiru na yi dan ban ji zan iya ba ma anti dukiyata ba, tunda ba ƙaunata take ba. Ganin na yi shiru take take mama ta gane manufata. Ta ce shikenan na fahimta. Wata rana kun yi tsakaninku da 'ya'ya, shi zumunci ba a wasa da shi, tashi ki tafi. To mama, kin ga ke da baba kun bata 70, ga Ahmad ya ba su 30 a gidanmu kaɗai, 100,000 ta fito. Ina laifi? Kuma na ga babansu ma zai masu komai, abinda anti za ta yi kaɗai ne fa. Haka ne maganar ki, Allah dai ya sa a gama hidimar nan lafiya. Amin. Kin ga wannan 30,000 ɗin? In za ki je aiki gobe ina so ki siyo mani lace mai kyawun gaske. To bari in dawo gidan antin. To Allah ya tsare. Har na fito ƙafata waje muka ji sallamar ta. Amsa maka shi kenan. Kawo tunda ta zo sai in bata, ke ma kin huta. Wani daɗi na ji, dama ban san zuwa gidanta. Gaida ta na ta amsa cikin falonta ta shiga, ni kuma na shiga bedroom. Kin ganni a fitajen ko? Dole ta kama Khadija. Kin san dai bikin dole sai dole. Wallahi komai ya mana cak, ban ida kayan kamshi ba, ga kore duk ban ba. Kai hidimar biki akwai aiki wallahi. Ayya Allah ya taimaka mana ya sa a gama lafiya. Amin Khadija. Sake dawowa na ki ara min ₦150,000. Ana gama biki kuɗin ki dumus a hannunki. Anta Hafsat kenan. Ai ba wani ƴar bashi tsakanina da ke. Wa'ancan ma na ƙyale ki. Sai dai in gudunmawa ta ce zan baki abin da na niyya, dama yanzu nake son Aminatu ta kai maki sai ga kin shigo. Yanzu Khadija ne kike ce ma ba bashi tsakanin mu? Sosai ma kuwa. Daga bar bashi gwara tana hana 200,000 na biki banda abubuwan da ni na yi su da kuɗi na bikin Umaima, daga ƙarshe cewa ta kai ƙarfi ya ci in ƙwata. Ke ma kin san ba yanda zan yi da ke tunda ke ɗin dole na ce. Ni dai ban san muna samun matsala banda maganin su, amma ga gudunmawa ta nan zan baki. Naji ba ni abin da zaki bani, sauri nake yi. Gashi 50,000 ce zan baki, sai wannan 20,000 in ji Alhaji gasu 70,000. An gode, ki man godiya wajen shi zai ji. Aminatu zo in baki wannan saƙon kar ki manta. To mama, ina zuwa ta miƙo mani ta ce ki aje su wajen ki maganin mantuwa. Ina amsa Anta Hafsat ta warce su daga hannuna, daga ni har mama kallonta muke tsabar mamaki. Kam ina buƙatar kuɗin ido rufe har ma ajiyar wasu kike badawa kenan? Ikon Allah. Ni Khadija kika san me zan yi da su? Ai bai fitawa buƙatar ba. Ko dada? Wannan karan a murtuke mama ta yi magana. Ba dada ba ce amma babbar ya uwa. Dan Allah Anta Hafsat ki bani kuɗi na. Liz za ta siyo mani wanda zan sa ga bikin nan. Iye yayi, ko ni uwar biki a tamfa zan sa bare ku ƴan kara. Ban badawa ko a tamfar da zan ba dangin miji na siya ban rage ba. Baki badawa fa kika ce anti. Ƙwarai kuwa, sai dai in dukan mutuwa zaki mani sannan sai ki kwata. A'a shikenan ki riƙe abin. Bai kai haka ba. Na Allah Khadija, in riƙe fa kika ce. Iya haka na ce. Wuce ki shiga ciki Aminatu. Juyawa na ina mamakin halayen mama. Na rasa irin son da take ma ƴar uwan nan na tata. Ba ta son ta ga suna samun saɓani. Roƙo ne na ji anti ta yi. Ki man godiya Aminatu gun iyayenki. Ni na tafi, na gode ƙanwata. Girgiza kawai mama ta yi. A zahiri ta ce Allah ya bani ikon haƙuri da ke Anta Hafsat. Allah ka bani juriyar halayenki. Amin cewar baba.
Sannu da zuwa muka mashi, ya ce kin bige da gardamar kuɗi, ta ya za ku san na dawo? Zama yana kallon ta ya ce sannu matata, Allah ya miki albarka Khadijatu ‘yar aljanna mai sanyin hali. Gaskiya ina alfahari da ke matata. Na ji daɗi da kika bar wa ‘yar uwarki kuɗin nan. Kina mata alkhairi bisa sharri. Da haka zan baki 50,000 ki sai abin da kike so uwar ‘ya'yana, abin alfahari na. Murmushin jin daɗi ta ce na gode maka mijina, Allah ya bar min kai, ya ƙara buɗi da arziki mai amfani. Sannan antina tana godiya sosai. Ba komai maman Aminatu. Murmushi na ina kallon iyayena gwanin burgewa, na ce ni ma na ƙara miki da wata 50,000 ɗin, ki sai komai har da autar ki Jidda. Allah ya maki albarka, ya baki miji na ƙwarai. Amin mamata abin alfahari na. Haka muka wani cikin nishaɗi har su Jidda suka dawo school suka ci abinci. Yau ta kama ake bikin Khadija, Baba da Abdullahi sai Ahmad suke shirin zuwa ɗaurin aure. Ni kuma ina shirya su Jidda, Zainab ma ta gama shiri, mama ce cikin wani ɗanyen lace lemon green da touch ɗin light pink a jiki. Ta sa gold ɗinta ta yi kyau. Maryam Babangida shine ɗaurin ɗan kwalin da ta yi. Abin ga Fulani sai ta yi washar da ita kamar matashiya. Ba ka taɓa cewa ita ce ta ajiye ni, musamman Ahmad da ya gama zabgewa ya zama saurayi sosai sai ka ce yayar mace. Shi ko baba sai yabawa yake yana an gaishe ki uwar gida kuma amarya Alhaji Yusuf Tarance. An buga da ke an bar ki turmin tsakar gida shalugudan mahassada. A gaishe da mahaifiyar Aminatu da Ahmad, takawar ki lafiya matar Yusuf. Uwa ga Zainabu Abu mai tagwayen suna. An gaishe ki yayan Mubaraka, Allah ya tsare mana ke matata. Dariya muka saki baki ɗayan mu, ita ko mama murmushi ta mai tsada. Wai baba, sai ka sa mama ta kasa fita wannan ziga haka kamar wata sarauniyar kyau, cewar Ahmad. Da me kake nufi ne? Matata ai ta fi sarauniyar kyawu. Bar ni in yaba abuna, ka ji ko? Shikenan baba, ba ƙarya matarka ta yi kyau sosai ma kuwa. Na baka kyautar alewa. Dariya Jidda ta ce baba, ni zaka ba ya Ahmad bai shan alewa. To autata zan baki kin ji? Gaskiya ne mama, kin kyau sai dai baba ya fi ki. Kallon da baba ya mani ya sa ni dariya. Gaskiya kam Aminatu, don ma hidimar ku duk ta sa mijina ya tsufa, amma ai shi ɗin mai kyau ne tamkar wata ɗan daren 14. Haka yake haskawa. Yanda baba ya ji mama ta wani koɗa shi dole ya kama hannun Ahmad ya ce, matata ta kaina, sai mun dawo, kada mu makara. Ke mama na, baki zuwa bikin ne? I baba, ina da aiki ofis ne da zan yi. A tashi tashi zaki yi ki je Aminatu, kin bi dare ki. Rabo da ita maman Jidda, ku dai ku je, Allah ya damar da ku lafiya. Amin ya rabbi. Duk mama bata ji daɗin ƙin zuwa na ba, na basar kamar ban gane nufinta ba. Haka suka tafi ina waving ɗinsu, na sa ma gida lock na kwanta abuna ina chat. Husna ta kira ni zumbur na ɗauka. Maman Mina har da na gaishe ki, ya ce yana son ya ga maman shi. Alhamdulillahi, finally my Husna ta haihu cikin aminci. Sannu bestie, Allah baki cikakkiyar lafiya. Ina gaida baby. Gobe insha Allah zan zo ganin ɗana, sannu ƙawata. Yauwa Habibti, Allah ya kai mu lafiya. Kuma Allah ya nuna min auren ki Minal. Ya Allah, kada ka kashe ni sai na ga jinin Minal ɗina a duniya. Ai fa kin fara ko ke wallahi sai sauyawa kike yi ban so. Burina ke kenan Minal. Kin ga dole in dinga addu'a in kika yi aure na gani kashi 70 cikin 100 burina na duniya ya cika. Saura 30 me zai hana ban yi ɗaukin zuwan wannan ranar ba ƙawata? Murmushi na ina jin ƙaunar Husna a raina. Ban san ya zan misalta sanda nake ma Husna a raina ba. A gare ni har ta fi Zainab ƙanwata da muka kwanta ciki ɗaya tare. Haka nake jin Husna da duk jininta a gare ni. Sake gaisawa muka yi, nan muka yi sallama da junanmu cike da kewa. 'Yan biki. Tunda mama ta shiga gidan biki sai kallo ya koma kanta. Hassada ita kaɗai ce za ta ce ba ta yi kyau ba. Ta haɗu masha Allah. Masu jin daɗi na yi, masu hassada kuwa suna yi. Duk hassadar anti sai da ta yaba. Kin yi kyau Khadija. Shine abin da ta ce. Haka aka yi ta hidima gwanin sha'awa, su mama na ta karrama baƙi wannan karan da sauƙi su aka ba ragamar biki saɓanin na Umaima. Biki ya yi biki, gab da la'asar labari ya sauya, inda Anty Hafsat ta buga uban ashe tana cikin uwar ɗakinta, ta yi waje ta ɓalle kallabin kanta, ta yi watsi da shi ta ce, Kutumar uba, magana nan da gaske kike yi Kaltume? Ƙwarai kuwa, da idanuna na ganta bisa ɗan acaɓa ta yi ƙauyen wallahi. Mama da ke fira da Anti Mubaraka ta ji an shaƙo ta gam, miƙewa ta tana mamakin Anty Hafsat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anty Hafsat, me ke faruwa? Lafiya ki ƙalau kuwa? Ubanki ne, nace yar iska, tsinanna, dama sakin jiki da kika yi da ni ashe so kike yi ki nakasa ni, har ke zaki je wajen boka don ganin ƙarshe na ni da zuriyata. Mutanen da ke wajen aka ɗauki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ce uwa ɗaya uba ɗaya ana bin malamai, subhanallahi. Idanun mama sun kaɗa sun yi jajar tsaba ɓacin rai. Zainab ta fara ba anti haƙuri tana son ta janye hannunta daga shakar da ta mama, amma ta gaza fisge hannun antin. Ita ko ƙara riƙe wuyan mama ta fisge sarƙar gwal ɗin mama.
Da ƙarfi sai da ta tsinke ta. Zainab ce ta duka ta kwashe mata tana kuka. Ran mama ya gama ɓaci ta ce, "Anti Hafsat, ni kika tsinka ma sarƙa? Ni zaki wulaƙanta a bainar jama'a? Ki gaya ma wace tsinanna ce ta ce maki ta ganni wajen boka? Kuma wane bokan ne dan uban da ya haife shi? A gaya min sunan shi da sunan uwar shi ko ma wane ne shi. Ki har kin isa ki abin kunya har kina da bakin magana dan uwarki? Kar ki kuskura ki ƙara zagi na Hafsat, na gaya maki. An zage ki ɗin wallahi sai kin je yanzu kin warware ƙullalliyar da kika shuka." Murmushi mama ta yi mai ciwo ta ce, "Ya tabbata ke jahila ce Hafsat. Lalle ban taɓa sanin jahilcin ki ya kai nan ba sai yau. Ni Khadija zan je wajen boka? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya mana tsari duniya da lahira. Masu yi ma Allah ya ganar da su gaskiya da turbar gaskiya su daina. Ƙarya kike yi yar iska, kina zuwa mana tunda har ma an ganki? Ki gaya min uban wa ya ce ya ganni."
Dum ta sakar ma mama Dundu a baya tana zaginta. Ita kuma mama bata san sai da ta sharara ma Anti Hafsat lafiyayyun maruka ba, sai dan bai kaure tsakaninsu. Sosai suke faɗa, mama ta gama ruɗewa yanda suke duka in duka da ‘yar uwarta. Salati aka hauyi, Anti Mubaraka ta shigar ma mama tana ɓamɓara anti da ke riƙe da kwalar mama. Cikin ƙanƙanin lokaci har Dada ta ji Ahmad da Baba sai mijinta. Da sauri suka shigo, labari ya bazu ana faɗa gidan biki. Suna shigowa mama ke sama anti ta ɗauki kujera sai ɗaɗa mata take a goshi, fuskarta ta yi face-face da jini. Da sauri baba ya kai hannu zai riƙo mama, sai ga baba kakanmu shi da dada sun shigo a fujajen ya ce, "Duk wanda ya ɗaga Khadija bisa Hafsat wallahi sai ya tsine ma Hafsat albarka yau ɗin nan." Kujerar hannun mama kawai baba ya amshe, duka anti take yi na gaske sai kwarara ihu take, ita ma mama kukan take yi tana, "Sai kin gaya mani wanda yake ce maki ya ganni wajen boka ko in kashe ki yau ɗin nan. Na gaji Anti Hafsat, kin kai ni ƙarshe, baki so na baki ƙaunar ‘'ya'yana, na bi ki anti ne miki biyayya kamar uwata amma baki gani. Na ji ni dai ba ni ba ki har abada. Na haƙura da duk wata ƙauna da nake maki anti, na yafe, Allah ya haɗa kowa da rabon shi, zumunci na datse." Zuwa lokacin anti ta bar motsi, ita ma mama zubewa ta yi sume. Da sauri baba ya ɗaga mama aka yi cikin wani ɗaki da ita. Ita ma anti ɗauke ta aka yi, su Umaima sai kuka suke yi. Garkame ƙofar gidan bikin Ahmad ya ba shiga ba fita. Mama sai raba ido ake yi, gidan ya tsit sai kukan su Umaima da ke tashi. Sai ƙarfe 5 na yamma anti ta dawo tunaninta. Rakaka ihu kawai kamar zautatta tana kira, "Wayyo za ta kashe ni, ku cece ni." Da shi ta farka ita ma mama tana can su dada na ta bata haƙuri da ƙyal ta shiru, sai dai ƙwalla ke ta zirara a fuskarta tsabar kaɗuwa da firgici. Wanke ma Anti Hafsat fuskarta aka yi, sannan aka samu farin ƙyalle mai kaurin gaske aka ɗaure mata kanta da shi. Gaban Alhaji Baba suka zauna, ga 'yan biki fululu, abin kamar wani fim. Kallon 'ya'yan nashi kawai Alhaji ke yi ya ce, "Hafsat, ban yafe maki ba duniya da lahira. Kuma insha Allah ba za ki ga da kyau ba, duk abin da kika nema ba za ki same shi yanda kike so ba, sannan ba za ki mutu ba sai kin girbi abin da kika shuka. Yanda kika tozarta Khadija da mu iyayenki, Allah ya rama mata, ni kuma daga ba ubanki ba ne ba, ba ni ba ke, na fidda ke a cikin 'ya'yana." Kuka mama take wiwi ta riƙe hannun babansu tana cewa, "A'a, kada kai ma antina haka, ni na yafe mata duniya da lahira. Dan Allah ka yafe mata, na roƙe ka baba." Mutanen da ke wajen ba wai anti suke tausayi ba, mama suke ji ma tausayi. Kana ganin ta ka san faɗan da ta yi ba ta saba ba, ko kaɗan tan ta firgita da lamarin. Ita ko Dada tana kuka take magana ta ce, "Allah sarki Hafsat, me Khadija da 'ya'yanta suka yi maki kika tsane su? Sai yaushe za ki gane 'yar uwarki mai son ki ce, kin mata abubuwa da dama amma ita ta yafe maki, kin ansar mata dukiya, kin hana ta, ta haƙura, ta ƙyale ki. Daga ni sai ita, sai Allah ta ce ta yafe maki duniya da ƙiyama. Amma ke baki santa ko ni uwarta. Ban mata abin da kike mata ba Hafsat. Yau gashi kin hassala ta, ta maki aiki, ta maki aika aika kuma ba abin da za a yi." Dada ta ina maganar a fusace ta kuma cewa, "Ina mamakin halayenki da suka sauya Hafsat, daga kirki karamci gabata zuwa akasin su. Ina zargi anya Hafsat ba a musanya min ke ba da na haife ki, dan dai gida na haife ki da na gaskata wannan tunanin nawa akan ki. Ni dai uwarki Allah ya sani ne maki tarbiyya, kuma ni ba na bin bokaye tunda ni ke da ku. Kaf ƴaƴana ku gaya mana idan na taɓa baku daidai da garin ƙasa da sunan maganin ƙarya ne. Amma ke kike cewa ‘yar uwarki ta je wajen boka, ni ma ban yafe ba sai an fiddo wadda ta yi wannan maganar, kuma Allah ya shirye ki. Ni dai ba zan maki baki ba Hafsat." Ita dai kuka take yi ba ta iya magana, da alama ma akwai ciwo cikin bakinta. Ita kuka, mama kuka, ‘ya'ya kuka. Wace ce ta kawo wannan maganar? Faɗa mana kowace azzaluma ce. Kaltume ta ce murya a sarƙe. Wace ce Kaltume? Kamar jira mata suka fara nuna ta.
Fusgota Anti Mubaraka ce ta aje ta gefen Anti Hafsat. Ki gaya mana ina kika ga Khadija. Jiki na bari ta ce a bisa mashin na ganta ita da wata mata sun shiga cikin ƙauyen Kaɗanɗani. Kaɗanɗani. Kika ce wajen boka? A wane bokan ne? A'a, ni fa hasashe na yi tunda na ga sun yi cikin ƙauye na san ba za su wuce can ɗin ba. Ta yi da magana a ɗumauce. Fas fas mijin Anti Hafsat ya dalla mata mari yana kiran 'yan sanda. Sauran matan aka hau salatin jin sharrin da ta mama. Ita kuwa Anti Hafsat kai ƙasa, duk kunyar mama ta kama ta a take. Kuka mama ta ƙara kecewa da shi tana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baban Aminatu, ka tuna gaisuwar da muka je last week ni da maman Asma'u ta Marganya Iro? Ita ce take cewa na je wajen boka na shiga uku ni Khadijatu. Tabbas na ganta tana ɗaga mana hannu muka wuce a babur ɗin acaɓa. Salati kawai ake yi. Ahmad ya kira maman Husna a waya. Ta zo ta iske wannan issue ɗin marar daɗin ji da sauraro. Alhaji ya fara jefo wa maman Husna tambayoyi ya ce, to masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.